Yanzu abu na farko, mataki na farko da za mu farawa a wannan lokacin shine, waton za mu je mu ɗauko wani application da ake ce ma ChatGPT. ChatGPT. Zan nuna muku logo ne yanzu. Ga logon shi nan kuna gani. Yanzu bayan ka je ka yi download ɗin ChatGPT, za ka yi sign up. Za ka je ka yi sign up, wato ka sa email ɗinka, ka cika sunanka da email da number wayarka saboda suna ba kayansu tsaro ne. Sai kuma abu na biyu shine, shi wannan ChatGPT ɗin yana aiki ne yadda kuka san kamar yadda ɗan adam ke aiki. Yadda za ka yi ma mutum magana ya gane, ya yi ma aiki mai kyau, to shi ma wannan ChatGPT haka yake. Gwargwadon yadda ka yi mai bayani, gwargwadon yadda zai ma aiki. Idan ka yi mai bayani wanda ba mai kyau ba, to lalle zai baka aiki wanda ba mai kyau ba. Idan kuma ka yi mai bayani mai kyau, yadda ka san kana wa mutum ya gane ya fahimta, to shi ma zai ma aiki mai kyau. Abin da ya kamata ku fara yi da wannan ChatGPT kafin komai shine ku sanar da ita sunanku, garin da kuke, ƙasar da kuke, abubuwan da kake so, abubuwan da ba ka so. Misali, ka rubuta sunana wane Ayuba, na fito daga Sokoto State misali, ni ɗan Najeriya ne Bahaushe. Abubuwan zan gaya miki abubuwan da nake so da waɗanda ba na so. Sai ka gaya mata abubuwan da ba, misali, ba na son idan na yi miki tambaya ki ban amsa ba tare da ke koma gaya min abin da na tambaye ki ba. Idan na ce ki ƙirƙira min hoto, kada kawai ki ƙirƙire shi sai ke bani cikakken bayani akan tambayar, akan yadda nake so a yi shi. In na yarda sai ki ƙirƙira. Yadda dai ka san za ka ba ka samu yaro ɗan aiki, za ka gaya mai ƙa'idojinka, ita ma wannan ChatGPT ka tabbata ka gaya mata ƙa'idodinta. Yanzu za mu fara aikin. Please kada ku manta da ku danna min alamar subscribing domin wannan shine zai sa ku samu wasu sabbin videos da zan ɗaura nan gaba. Sannan kada ku manta ku riƙa bibiyar waɗannan videos ɗin ɗaya bayan ɗaya. Kada ka kalli rabi, ba ka kalli rabi ba ko kuma ka kalli tsakiya ka je gaba, ka tsaya ka kalli kowane bidiyo daga farko har ƙarshe. Shi zai sa ka gane yanda abubuwan suke tafiya.